مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. سورة النساء مدنية وهي 105.
To mu fara. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Bari in riƙe da hannuna. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jama'a, April, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2025. Gashi Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin hikimarsa da ikonsa ya tara mu cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci wanda shekara sama da 40 da sun ka wuce ake gwagwarmaya domin tabbatar da tauhidi da kuma sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To akwai ban mamaki da yake kowa da irin fahimtar da Allah ke sa mishi. Yanzu ga mutane sun cika masallaci, ga wasu can har waje ana ta tunkuɗa juna dai a samu shigowa ko a samu ganin mai wa'azi. Da yake kullum an ka ce wani baƙon mai wa'azi, mutane suna son su zo su gane shi. Menene manufarku na wannan taruwat? Ku nike tambaya, meye manufarku? Kun cika masallaci, meye manufarku? Saurarin wa'azi ko? To. Duk wanda a cikin masallacin nan manufarsa kenan, ya zo ne don ya saurari wa'azi. To kaga duk taron ga naku, to ra'ayina ya saba ma naku. In dai kun zo don saurarin wa'azi, to ni ba na zo nan domin in yi wa'azi ba. Ni na zo ne saboda wa'azin da Allah ya yi muna, to mu yi ma juna ta'aziyya game da shi. Jama'a, wane wa'azi ya wuce mana yau mu diba gabas da yamma, faɗin masallacin nan babu Dr. Idris tare da mu? Wane wa'azi kuma muka so wanda ya wuce wanga? Don haka ni ba wa'azi na zo ba. Allah ya sani ba wa'azi ya kawo ni ba. Na zo ne domin mu wa junanmu ta'aziyya game da wannan jarabawa da Allah ya jarabce mu da ita. To kuma duk wanda wannan bai isa wa'azi ba, to ni ban san wani wa'azi kuma da za a yi mishi ba. Yau ga masallaci ya cika babu dokta. To faɗi wani wa'azi ya wuce wannan. Tima, to Allah ya ba dokta da yawansu.
A taɓa yi ba kuma ba za a yi shi ba, malami wanda an ma'asumi, ba wai dokta ɗaya ba. Duk wani malamin da kun san an yi duniya, ku faro daga sahabban manzon Allah, su ne mafifita cikin wannan al'ummar aiko. To babu ma'asumi duk taron sahabban nan. Ya an ka ambace su mu ce radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda. To muna neman musu yarda ne ba wai don ba su da laifi ba. Ba ma'asumi cikinsu, madalla. Don haka ba mu ce dokta ma'asumi ba ne, yana da kurakurai. Muna yi mishi addu'a, duk inda kuskure na yake, ya Allah, manya da ƙanana, Allah ka gafarta mishi. Dama in dai adalci za a yi, ma'auni na adalci na gane mutumin kirki da mutumin banza, malamai sun kace shine a ɗauko ayyukansa na gari da miyagun ayyuka. Duk mutumin da ayyukansa na gari sun ka rinjaye miyagun ayyuka, to wannan za a sanya shi cikin mutanen kirki, ba wai don bai da aibi ba. Hakan ga duk mutumin da ayyubansa sun ka rinjayi ayyukansa na alkhairi, za a sanya shi cikin mutanen banza, ba don bai da alheri ko guda ba. To wannan shine ma'auni na adalci. To duk wanda zai yi adalci kuma, in ka ɗauko ayyukan dokta waɗanda mu dai sun ka bayyana gare mu, abin da ya kai ɓoye wannan tsakaninsa da Ubangiji ba mu sani ba. Abinda muka wa mutane an ka ce mu riƙe mutane akan su shine abin da sun ka bayyana, kamar yadda athar ya tabbat cikin Sahih Bukhari, athar na Sayyidina Umar dan Khattabi, yadda Allah tabbata gare shi. Sayyidina Umar ya ce, kana nasu yukhaduna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bil wahyi, wa innal wahya qad inqata'a, inna ma na'khudhukum al'ana bima zahar lana min a'malikum. Wasu mutane, in ji Sayyidina Umar dan Khattabi, sun kasance ana kama su da laifi ne zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wahayi. Kamar munafukai, munafiki ke zuwa yayi kacaba ya zagi manzon Allah ko ya zagi addinin musulunci. In an ka zo an ka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kira, sai ya rantsuwa da Allah bai faɗi ba. Sai Allah ya saukar da aya ya ce ya faɗa, ya faɗi. Ƙarya yake yi. To yanzu rantsuwa ta za mu ɗauka ko maganar Allah? To shine Umar ya ce, kanan nasu yukhaduna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil wahyi. Wasu mutane sun kasance ana kama su da laifi ne zamanin manzo Allah ta hanyar wahayi. Allah ya saukar da, ko sun ce ba su yi ba, ko sun musanta, Allah ya saukar da wahayi cewa sun yi. Sai Umar ya ce, wa innal wahaya qad inqata. To yanzu bayan wucewar manzon Allah wahayi ya yanke, ba sauran wahayi. Duk wanda bayan wucewar manzon Allah, duk wanda yayi idda an yi mai wahayi, wannan ya zan kafiri. Ba ni nice ba, Alƙali Iyad ba Maliki ya faɗi wannan cikin littafinsa Ash-Shifa. Yace wa kadhalika manidda minhum annahu yuha ilaihi wa illam yadda nubuwa. Babi mai bima na ƙarshe na Ashifa, wanda yake shine babin ridda, babu ma huwa min al-maqalati kufrun, maganganun da suke kafirci ne. Sai Alƙali Iyad ya ce haka duk wanda ya yi da'awar an yi mai wahayi, ko da bai ce shi annabi ba ne, inda ya ce ana mai wahayi bayan manzon Allah, ya zama kafiri, ya ridda. To sai Umar ya ce, wa innal wahaya qad inqata. To wahayi ya yanke. Me yanke wahayi? Mutuwar manzon Allah. Shi kenan, yanzu babu sauran wahayi. To tunda babu wahayi, in mutum ya yi ƙarya ya ce wallahi bai yi ba, an ka ce ya ce wallahi bai yi ba, to da can zamanin manzo Allah sai a saukar da wahayi a ƙaryata shi. To yanzu wahayi ya yanke, to ya za a yi a kawo mutane da laifi? Ya ce inna ma na'khudhukum al'ana bima zahara lana min a'malikum. Yanzu muna kama da laifi ne dangane da abin da ya hukunta bayansa da abin da ya bayyana. Abin da mutum ya ɓoye wannan tsakaninsa da Ubangiji, shi an masanin ɓoye. To abin da ya bayyana gare mu shine alkhairorin dokta sun rinjaye kurakuransa. Don haka yanzu in za mu wa dokta awo da ma'auni na adalci, dokta cikin mutanen kirki ya ko cikin mutanen banza? Dole dole in dai za mu yi adalci mu sa dokta cikin mutanen kirki, ba don bai da aibi ba. Dama in ka cire annabawa da mala'iku, Allah bai taɓa halitta mutumin da baya da aibi ba. Muna don haka in an ce baka zama mutumin kirki sai ka wofinta baka da aibi ko guda, to har abada ba a samu mutumin kirki. To abin da ya bayyana gare mu dangane da zaman da mun kai da dokta, dokta mutumin kirki ne. Alkhairorinsa sun rinjayi kurakuransa, kuma rinjaya ta nesa ba kusa ba, ba a ko kwatantawa. Don haka mu a wurinmu Da kuma wurin mafi yawan mutane, ko ba mu ba, dokta mutumin kirki ne. Kuma ba mu ƙara tabbatar da nagartar dokta ba sai bayan mutuwarsa. Wallahi mu an ka sani tare da shi. Mu aka bugo ma, da masu zowa da masu bugowa su ne muna ta'aziyya. Wani wallahi sai kai mamaki ma. Wai ashe wannan ya san dokta, ya san ma abin da ake yi. Ka je a ce malamin tauhidi, malamin sunna, malamin kaza. Don haka alhamdulillahi, dokta mun ga tashi, kuma tashi ta yi kyawu. Da maƙiya da masoya, in dai bancin halakakku, wanda shi halakakke ba abin da za ka yi mai, illa ka ƙyale can da halakarsa. In dai bancin halakakku, to har maƙiyan dokta sai da sun ka ba da shaidar cewa dokta ya kyakkyawan ƙarshe. Wannan ita ce shaidar da bayan Allah sun kai game da dokta. Don haka muna roƙon Allah ya amsa muna wannan shaida. To muna roƙon Allah, Allah kai ne mai gafara, Allah gafarta ma dokta laifuffukansa manya da ƙanana, Allah, da na bayyane da na ɓoye, da waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu san su ba, kai ɗaya ka san su, Allah gafarta mai su duka. Ayyukansa na alkhairi manya da ƙanana, da waɗanda ya bayyana da waɗanda ba mu san da su ba, da manya da ƙanana, ko waɗanne irin ayyuka na alkhairi, Allah ka karɓa mai su, kuma ka ninka mishi lada, kuma ka saka mai da gidan aljanna. Ya Allah, in ka tashi ba dokta aljanna, muna roƙonka don rahamarka, ba don mu ba, don ayyukan dokta ba, Allah ka bashi gidan aljanna firdaus. Ya Allah, ka san irin wahalar da dokta yayi saboda kariyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa shi da mai sunnan nan. Allah ka haɗa dokta maƙwabtaka, ga gida ga gida tsakani ne da Muhammadu Rasulullah. Ya Allah, iyalin da dokta ya bari, muna roƙonka, dokta sadda yana raye ya jibinci ɗaukar takalifin 'ya'yan wasu, ya Allah ka ɗauki takalifin 'ya'ya ne. Allah, mun bar 'ya'ya ne da mata ne da uwaye ne da almajirai ne ga hannunka. Allah ka zama jibincinsu da kanka. Kakka bar lalura su ga kowa, ya Allah. Allah ka zamo gata gare su. Allah ka jibinci tarbiyyarsu. Allah ka wadatar da su daga halalinka. Allah ka shiryar da su. Yadda mahaifinsu ya gama lafiya, su ma Allah ka sa su gama lafiya. Duk wata matsala Allah ka kawo musu ita. Sannan almajirai ga sunan irin ku irin mu da dokta ya bari, Allah ka ba mu iko mu ci gaba daga inda ya tsaya. Wannan amana ce. Mu ci gaba daga cikin soyayya, inda da gaske muna so nai, to mun san abin da ya karantar, tauhidi da sunna. To babu gudu babu ja da baya. Lokacin da abubuwa sun kai zafi, ƙasa ta ɗau wuta, maƙiya ya zagi manzon Allah, ya yi kaza, ya yi kaza, an ka haɗa da wasu miyagun 'yan siyasa da duk wani mai jin ya isa. Sai ya ce wallahi kun ga wannan da'awar, ya ce wallahi da za a kashe ni ba zan bata. To in dai da gaske masoyan dokta muke, to haka ya kamata mu ma mu zama. Babu gudu game da abin da ya shafi tauhidi, babu gudu babu ja da baya. Game da abin da ya shafi sunna, ɗabbaka sunna aikace da ba ta kariya, babu gudu babu ja da baya. Sannan yaƙi da abin da ya saba ma sunna, duk abin da bid'a ko zo da ita duniya, to mu tashi tsaye, shi ma babu kara, babu mujamala ga abin da ya shafi yaƙin bid'a. Ba mu, no compromise. It's uncompromising. Dole na a tabbatar da tauhidi, dole na a tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan dole a yaƙi shirka da bid'a. Waɗannan su ne abin da dokta ya yi sama da shekara 50 da sun ka wuce. To amanar da ya bar mana kenan. In mun ja da baya, mun ci amana. Ja da bayan mu kuma shi ba zai cuta ba, rayuwa ta ta ƙare, Allah ya sa abin da ya yi, mu zai cuta. Don haka muna addu'a, ina wa kanmu addu'a, Allah ka ba mu iko inda dokta ya tsaya mu ci gaba da wurin nan. Yadda ƙarshen dokta ya yi kyawu, mu ma Allah ya kyautata ƙarshen mu. Ya Allah, waɗanga 'ya'ya da ya bari, Allah ka jibinci tarbiyyarsu. Allah ka zamo gata gare su. Allah ka zamo maga'ishinsu. Allah ka ishe su da isarka. Allah ka jibince su da jibintakarka. Allah ka wadatar da su daga halalinka. Allah ka shiryar da su, su ci gaba da inda mahaifinsu ya tsaya. Haka almajiran da ya bari su ma Allah ka tsare su daga shaiɗan. Mun ga irin yadda almajiran sun ka zama, abin da bai kai ya kawo ba ya raba kanunsu. To ku yi anniya. Shaiɗan na nan. Gidan kowa, cikin kowace al'umma akwai shaiɗan ko akwai shaiɗannu.
To kada ku bari shedan ko shedannu na mutane ko na aljanu su shiga tsakaninku. Yadda dokta ya baku tsintsiya maɗaurinki guda, maɗaurinki ɗaya, to ku zama haka nan. Kada ku yadda musamman wani abu na duniya. Don mafi yawa addini bai cika raba kan jama'a ba. Me ke kawo rabuwa? Duniya. Kuma wallahi ga ta nan dokta ya bari. Alhamdulillah, dokta ya bar dukiya, alhamdulillah, yana cikin abin da muka wa Allah godiya. Dokta ba maciyaci ba ne, kowa ya san da haka ne. Mawadaci ne, kuma mawadaci ba wai na ɗan ƙaramin mawadaci ne na ji da faɗi. Kada ku ji an ce an biya mai ba wannan irin bashi da Najeriya ana biyar ta bashi ko ba a biyar ta bashi. Kan ku ji an ce wai an biya ma dokta bashi ku ɗauka matsiyaci ne, irin bashin da manya ke ci ne. Amma wallahi dokta mawadaci ne. To waɗannan abubuwa da ya bari da kakku yadda su jaye ku daga addini, kakku yadda su zan sababiyar rabuwar kanunku. Don haka sannan mu tashi tsaye, ba wai kwana guda ko kwana biyu ko kwana uku ake wa mamaci ba, yana biyan mu bashi, dole ne, haƙƙi ne nashi a kanmu a ci gaba da ya mai addu'a. Babban addu'a shine neman gafara da kuma rahama. Allah ka gafarta ma dokta, Allah ka yi mishi rahama, Allah ka lulluɓe shi da rahamarka, Allah ka haskaka kabarinsa, ka buɗa mai shi, ka yalwata mai kabarinsa. Allah ka sa kabarin dokta ya zama wata fadama da cikin fadamun aljanna. Allah ka sa kabarin dokta ya zama wata fadama da cikin fadamun aljanna. Allah ka sa kabarin dokta ya zama wata fadama da cikin fadamun aljanna. Allah ka saka mai da gidan aljanna. Ƙoƙarin da ya yi, baƙin ciki babu irin wanda bai gani ba. To annaci ba wanda ba a yi mai ba cikin shekarun nan 50. Ƙasƙanci ba wanda bai gani ba, ba don ya ɗau kayan wani ko an kama shi da matar wani ba, a'a, saboda mi? Saboda tauhidi da sunna. Duk wulakancin da an kai mai da baƙin cikin da ya kwana da shi yayin da shi da shi da mabiyansa, duk ya faru gare su ne sababbiyar tauhidi, riko da tauhidi da sunna. To Allah muna roƙonka, baƙin cikin nan da dokta ya zama da shi shekara 50, Allah ka jaye mai shi, ka musanya mai shi ya kuma farin ciki. Allah ka sa yanzu maganar gada nake dokta yana aljanna. Kuma in an ka tashi bashi aljanna, Allah ka bashi aljanna madaukakiya. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka kyawawa. Allah ka ƙulla maƙwabtaka tsakanin dokta da manzon Allah. Ga gida ga gida, Allah babu, Allah ka sa babu nisa tsakanin gidan manzon Allah na cikin aljanna da gidan da dokta yake. Allah ka saka mai da Allah na cikin aljanna da gidan da dokta yake. Allah ka saka mai da gidan aljanna. Ɗaliban da ya aljanna. Ɗaliban da ya yake. Allah ka.